Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, muna nan akan labarin da Madina take ba wa Kaltum, kuma mun tsaya ne a inda Madina take cewa Alhaji Tukur ya fara buga waya yana cewa a yi masu tanajin jirgi zuwa London yanzu yanzun nan za su fita da shi ƙasar waje. Mami Hafsa kuwa wani ɗan sanda ta bugawa waya ta ce ya zo ya same ta a asibitin Malam Aminu Kano zai kama wata mayya. Ban gudu ba kuma ban ji tsoro ba, saboda babu kuma wani cin mutunci da ya rage min yanzu a duniya wanda ba a yi min shi ba. Har na fi so ma 'yan sandan su kama ni su rufe ni, idan Abba ya mutu ni ma a kashe ni in huta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. ‘Ya'yana da suka ji za a kama uwarsu, sai suka silalo suka ja hannuna wai sai na tashi mun fice daga asibitin. Ni kuma na ƙi tafiya, na zauna a barandar ɗakin na ce, gara ma a kama ni, a kashe ni zai fiye min jin daɗi. Da ƙyar suka ja ni muka tafi, ina jin wasu daga cikinsu suna cewa ga mayyar nan za ta gudu. Sai na ji Sumayya tana cewa, kun rabu da ita, ai mun san duk inda za ta je, yanzu ta lafiyar ɗan uwanmu muke yi. A bakin gate ɗin asibitin Malam Aminu Kano, ‘ya'yana suka ja birki suka tsaya. Sai ni ma na tsaya a kusa da su, cikin kuka na fara yi musu bayani. Su ma kukan suke yi. Abdulmalik ne ya faɗa cikin fushi yana cewa, Mama kin ja mana abun gori a gari, kin cuce mu har ƙarshen rayuwarmu. Ya juya ya tafi a fusace. Sai na kamo hannun ƙaramin shi ma ya fisge ya ce, ba na son ki, ke ba uwata ba ce daga yau. Sai na saki baki ina kallon su. Suka tafi suka bar ni nan a tsaye. Tun da ‘ya'yana da na haifa a cikina suka faɗa min haka, na san na zama abar gudu a duniya, na san ba ni da amfani ga duk wata halitta. Na tabbatar na zama abun gudu a duniya. Abun mamaki sai na ji kukan da nake yi ya tsaya cak yayin da na fara murmushi ni kaɗai na ji ina faɗin alhamdulillahi. Madina ta fashe da kuka mai tsanani. Kaltum ta share hawaye ta tambaye ta cike da mamaki ta ce mata, me yasa kika ji kin daina kukan kina murmushi? Madina ta ɗago da luhu-luhun idanuwanta ta dubi Kaltum ta ce, masifa ce te masifa, amma dukkanin wani musulmi da ya yi imani ya san Allah, ya san Allah ne mai yaye duk wata masifa. Na sallama duniya ne kwata-kwata sai na tuna zan mutu in je in tarar da Ubangijina wanda zai yi min sakayya. Sai na ga duk wannan abun kamar ba a yi ba, shi ne kawai na ji na daina kukan ne ta murmushi ne kaɗai. Menene daɗin duniyar nan? Daɗin duniya shine ‘ya'ya, dukiya sai kuma miji. To duk na rasa su a duniya, don haka sai na yi tawakkali na cirewa raina rayuwar duniya kwata-kwata.
Ina sauraron ranar da Allah zai yanke mun, wato ranar mutuwata. Ina fita daga asibitin na hau acaɓa na tafi tashar 'yan kura. Daga can na hau motar Kazaure. Ina isa gida zazzaɓi ya rufe ni. 'Yan kayayyaki na kaɗan na zuba a jaka na shiga tunanin ina zan je. Ba ni da inda na sani wanda zan iya ƙaura in tafi. Daga ƙarshe na yanke shawarar nema in tafi Enugu in nemo yayana Innamani. In har yana raye in zauna tare da shi don shi kaɗai ne ya rage min a duniya. Na shiga saƙe-saƙe ta inda zan fara nemo su. Sai na ce a raina idan na je Enugu na tambayi sunan kawuna Ize wanda yake riƙe da shi yayan nawa. Idan kuwa ya mutu na san shi ma yayan nawa Innamani. Wataƙila a san shi idan ya yi kuɗi tun da ya yi karatu. Sai dai kash, ba ni da kuɗin motar tafiya. Sai na tashi na shiga gidan maƙociyata mai suna Shafa'atu. Ita ma ma'aikaciyar asibiti ce, bazawara ce kamar ni. Na iske ta ta yi baƙuwa daga Daura, suna zaune suna ta faman hira. Shafa'atu na gani na sai ta fara tambaya ta, wai me ya same ni ne haka ta ga na rame, duk idanuwa na sun kunkumbura. Ina na je tun jiya daga wajen biki bata ganni ba? Sai na ce mata zazzaɓi nake yi da ciwon ido, kuma na je Kano ne tun ajiyan. Nan dai muka zauna mu uku suna hirarsu ina sauraron su, hankalina baya wajen su. Ina can ina tunanin halin da Abba yake ciki. Sai baƙuwar nan mai suna Mariya ta ɗauko hiran zuwa Maka ta Sudan. Ta ce babarta da ƙanwarta za su tafi Maka a mota za su bi Sudan a wani satin. Sai kuwa ne carab na tambaye ta na ce, nawa kuɗin zuwan kuma a ina ake biyan kuɗin? Ta min bayani dalla-dalla sai na ji gara kawai in tafi ƙasar ma da ba a san ni ba. Shafa'atu tana taiman tsiya tana cewa, wai me yasa nake tambaya ni da ba zuwan zan yi ba? Na ce wallahi idan da ina da kuɗin zuwan zan tafi. Sai Mariya ta dubi hannayena ta ce, yaya za ki ce ba ki da kuɗi kuma kina sanye da tafka-tafkan awarwarayen gwal har guda biyu a hannunki, ga sarƙa da 'yan kunne da zobba, ai ya ishe ki kuɗin mota har ma yayi saura. Sai a lokacin na duba hannuna na tuna ashe ina da ƙadarar gwal. Ai nan da nan jikina ya ɗau rawa na ce mata, wallahi idan Mariya za ta tafi Daura tare za mu tafi, ta haɗa ni da dillalin da ya yi wa mamarta da ƙanwanta fasfot da biza in shiga cikinsu mu tafi. Mariya ta ce min, ai ni yanzun nan ma zan koma, ba kwana zan yi ba. Shafa'atu sai ta fara tuntsire min da dariya, a zatanta wasa nake yi. Ta ce ta yaya zan bar aikina da mutuncina da ƙuruciyata ga 'ya'yana amma in tafi Saudiyya yawon wanke-wanke da shara. Ai sai suka ga na shiga gidana na ɗauko jakar kayana na rufo gidan na shigo nan na tsaya a kansu na ce wa Mariya da taso mu tafi ni a shirye nake. Abu kamar wasa, Shafa'atu ta ga na riƙe wa Mariya hannu. Muna ta sauri mun bar ta a baya mun nufi bakin titi. Ta gaji da bin mu ta juya gida abinta. Ta ce min in kin je ma za ki dawo, na san ƙarya kike yi ba wata makan da za ki je. Ai kuwa har yau Shafa'atu bata ga dawowata ba, kuma na san sun haɗu da Mariya ta faɗa mata cewar na tafi. Na ba wa Mariya saƙon ɗan mukullin gidana ta ba wa Shafa'atu ta buɗe ta ɗibi sauran kayana ta rabar sadaka. Katifa ta ce da kayan kicin da labule duk ta ɗauka na bata. Ta faɗa kuma a wajen aikina na daina aiki. A cire ni daga tsarin biyan albashi. Kaltum ta ce, daga Kazaure sai kuka tafi Daura? Madina ta yi ɗan murmushi ta ce, daga Kazaure sai muka hau motar Kano. Na ce ta zo ta raka ni bakin asibitin Murtala in sayar da gwalagwalai na. Muka je na sayar kuɗi da yawa, ko zobe ɗaya ban rage ba, sai muka hau motar Daura daga Kano. Mun shiga mota muka zauna, ba daɗewa mota ta cika aka fara tafiya. Sai na ji wayata tana ƙara, ne sauri na ɗauko daga cikin jakata kafin in amsa ta katse, amma na ga sunan muƙaddam ne. Kankace kwabo na fara kakkarwa, hankalina ya gama tashi.
Na ɗauki salati na fara kuka ina zulumin ko lafiya muƙaddam yake kirana. Na yi sauri na kira shi, babu abin da nake jiyowa sai koke-koke, da alama babu lafiya. Ina fara tambayarsa ko lafiya, sai kuɗin wayata ya ƙare. Sai gashi ya kira ni, daga jin muryarsa kuka yake yi. Ni ma na fashe da kuka na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, muƙaddam lafiya, ina Abba?" Sai ya sake fashewa da kuka ya ce min, "Sista Madina, Abba ne ya." Sai cajin wayata ta ƙare ɗif, na ji shiru, wayar ta mutu. Na rushe da kuka babu ƙaƙƙautawa, har sai da hankalin duk wanda yake cikin motar nan ya tashi. Ana tambaya ta mutuwa aka yi ne? Na ce musu eh, ƙanina ne a asibiti, kuma ana faɗa min halin da yake ciki kenan wayar ta mutu, da alama dai ya mutu saboda na jiyo koke-koke. Mariya gashi ba ta da waya, sai direban motar ne ya miƙo min aron wayarsa ya ce in kira in ji halin da ake ciki. Ban riƙe lambar muƙaddam ba, ta Abba ma ban riƙe ba, sai aka ce in ciro sim card ɗin in saka a tasa wayar sai in kira, ko in kwafo lambar in mayar da sim ɗin direban sai in kira. Da na ciro sim ɗin na saka a wayar direban, sai na ga babu lambobinsa a sim ɗin, yana kan waya ne ashe, don haka dole sai na yi cajin wayata sannan zan iya kunnawa in kira su. Kuma gashi wayoyin ba iri ɗaya ba ne, ballantana in saka batirin wayan direban a wayata. Dole na haƙura na cire sim ɗin na mayarwa da direban wayarsa. Sai kuka nake yi ina addu'a, ina tuna abubuwan da ne wa Abba a lokacin yana raye da abubuwan da aka yi min a kansa. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai, haka Allah ya rubuto min, a haka yake so ya gani. Kaltum, kin ji dalilin da na taho Sudan. Ba a yi wata wata ba muka ƙulla tafiya da mahaifiyar Mariya ta haɗa ni da dillalinsu. Ni da dillalin muka zo Kano aka yi min fasfot, muka koma Daura duk a ranar. Ko da wasa ban tarki zuwa gidan su Abba ba, da aka gama shirye-shiryen sai muka haɗu da ku a tashar Daura muka taho. Wannan shine abin da ya baro ni da yarana na shiga wannan halin. Madina ta ci gaba da kuka marar adadi yayin da Kaltum ta takura kanta jikin gwiwowinta ta zuba wa Madina ido tana kallonta. Zuciyarta ce ke zugi da raɗaɗi, ƙunci haɗe da damuwa. Da alama mutuwar Abba ta sosa mata rai. Hawayenta ne ke ɗisowa ɗaya bayan ɗaya, shi yake wanko don ƙararren baƙin cikin da ya tushe mata a zuciya. Kaltum ta nisa ta ce, "Anti Madina, amma san da na ganki a mota da kuma san da muka zo muka zauna ɗaki ɗaya, sai nake ganin kamar ke baki da matsalar komai, saboda sai in ga ko da yaushe kina cikin fara'a, dariya da walwala kullum, kamar babu abin da yake damunki, har nake mamakin yadda aka yi kika shigo cikinmu don na ga babu alamar wahala a jikinki kwata-kwata." Anti Madina ta yi murmushi ta ce, "Wadatar zuci ce kawai, idan za ki tuna yadda annabawa da sahabbai suka yi rayuwa, za ki san duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya ba komai ba ne, ba kuma dawwamammiya ba ce, shuɗewa take yi wata rana tamkar ba a yi ta ba. To idan na tuna haka, imani yakan zo min a cikin zuciya, na san duk abin da ya yi tsanani maganinsa Allah. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya yi ni musulma, duk wahala da baƙin ciki ba sa sa ni na manta addinina, ko da a ce gaba ɗaya mutanen duniya za su ƙi ni, na san mahaliccina yana sona kuma yana tare da ni. Ina jin daɗin ni'imar da nake gani na a ciki a mafarki. Ina yawan mafarki da shugaban halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, don haka na ci ribar rayuwata. Me mutum zai yi min in damu kaina da shi? Fata na in tashi a cikin al'ummarsa ranar tashin alkiyama." Kaltum ta zare ido ta buɗe baki tana duban Madina. Duba irin na sha'awar dama ni ce ke. Madina ta yi dariya ta ce, "Kaltum, muddin kina tare da ni, haƙiƙa za ki koyi yadda ake juyar da baƙin ciki ya koma farin ciki." Lokacin sallar la'asar ya yi, Mu je mu yi sallah. Sai suka kwashi shimfiɗinsu suka shiga cikin gida. Zaman su Kaltum a Bursudan ya ɗore, babu alaman ƙarshensa, don babu wani labarin tafiya Saudiyya ko komawa Najeriya. Don haka sai kowaccensu ta cire ranta da tunanin komawa gida. Duk sanda garin Allah ya waye, mata da maza, yara da manyansu sai su firfito neman abin da za su kai bakin salati. Ba su cika son su tafi a ƙungiyance ba saboda rigima ake yi da zarar an miƙo musu sadaka sai ka ga ana rige-rigen karɓa har ya kai su da kaurewa da kokawa kamar wasu dabbobi. Don haka Madina take kama hanyarta ta tafi bararta ko aikatau ita kaɗai, yayin da take cewa Kaltum ta shiga cikin yara su tafi saboda gudun 'yan iskan da suke yawan binta. Wata rana a wajen bara faɗa ya hautsi ne tsakanin Kaltum da Amina. Abin da ya haɗa faɗan kuwa shine an miƙo musu sadakan dabino guda huɗu, Kaltum ce ke kusa sai ta sa hannu ta karɓo. Tana shirin miƙo musu sai Amina ta warto hannunta. Ta ce mata, "Mai ya kawai, kawo nan ana miƙo min kika yi sauri kika karɓa." Sai Kaltum ta shiru ta ba ta dabinin ta koma gefe suka ci gaba da tafiya. Sai suka zo wucewa ta ƙofar wani gida a garin Adandawa, sai suka ga wasu samari guda biyu. Samarin suka faɗa cikin harshen Larabci, "Ku zo ku karɓi sadaka." Kaltum na ɗaga ido sai ta ga abokan Mambela ne, don haka sai ta yi saurin matsawa daga wajensu. Sauran ne suka je da sauri suka miƙa hannu. Sai samarin suka ce, ba su za su ba wa sadakan ba, su je su kirawo musu waccan da ta matsa gefe ta zo ta karɓar musu kuɗin, wato Kaltum kenan suke nufi. Suka ɗungumo wajen Kaltum suka yi mata bayani, sai ta ce musu, "Ku zo mu tafi, ba ba ku sadakar suke sanyi ba, 'yan iska ne fa." Sai Amina ta harari Kaltum ta yi gyatsine ta ce mata, "Wai ke dalla Kaltum ɗin nan, me kike ji da shi ne? Don kin ga kin fi kowa kyau, samari na son ki, shi ne kike yi wa mutane wulaƙanci ko? Haka ranan fa a kasuwa wani saurayi ya fito da kuɗi da yawa zai baki kika ƙi karɓa, na san kuma daga baya za ki dawo ki karɓa. Baƙin ciki ne kawai da wayan banza." Kaltum na gaba tafiya kawai take yi yayin da zuciyarta ke ta faman tafasa tana ƙuna saboda baƙaƙen maganganun da Amina ta saka ta a gaba take faɗa mata, har da zagin iyayenta. Kaltum ta tuno da huɗubar da Madina ta mata, inda take ce mata, "Ki ƙwaci kanki don ke ma 'ya ce ba baiwa ba." Ta sake tuno maganar matan da ta bata wuƙa inda take ce mata, "Ki fara kashe duk wanda yake da niyyar kashe ki, ki yanki duk wanda yake da niyyar cutar ki." Wani zazzafan hawaye ya siraro daga idanuwan Kaltum yayin da ta dunƙule hannunta cikin fushi ta juyo, sai ji kake yi dum! Duka ta kai a bakin Amina, kankace kwabo jini ya yi faca-faca a ruɓaɓɓen bakin da baya samun makilin. Amina ta durƙushe ƙasa ta riƙe baki tana kururuwa, kuka sosai saboda tsananin zugin da bakinta yake mata. Gaba ɗaya sauran suka yi ca a kan Kaltum suna zaginta, sai ta ɗago hannu ta dakatar da su ta ce musu, "Kada wacce ta sake faɗa min baƙar magana ko ta zage ni balle ta dake ni, kada ku ɗauke ni wawuya marar wayo wacce bata san ciwon kanta ba, kada ku ɗauka ba na jin zafin kyara da cin mutuncin da kuke yin min ne a da. Na gaji, haƙurina ya fara ƙarewa, zan taɓa duk wanda ya taɓa ni." Ta rushe da kuka, ta ci gaba da magana cikin kakkausan murya ta ce, "Kun tsane ni, kun zage ni, kun dungure min kai, kun aike ni, duk bana kuskure muku kawai don a zauna lafiya ne, bana son in ɓata muku rai ba don ina tsoron ku ba ne, amma kuma ni ce na zama abar wulaƙantawa a wajen ku, to ku sani daga yau na daina saurara wa duk wanda baya saurara min. Wannan abin da ne wa Amina so mun taɓa ni kuma zai zama darasi ga dukkaninku." Tana rufe bakinta sai Amina sai kukan kura ta daka tsalle a kan Kaltum, kankace kwabo sai ga Amina a ƙasa warwas.
Kaltum ta murɗe ta, ta tiƙa ta da ƙasa, ta hau ruwan cikinta tana faman duka. Su Ruƙayya suka zo suka ɓamɓare Kaltum daga kan Amina da ƙyar. Kaltum tana tashi sai ta bubbuge hannayensu da suka riƙe ta. Kowace ta daka tsalle ta koma gefe ta cirko-cirko, tana tsoro kada dukan ya shafe ta. Hakika sun yi matuƙar mamakin ganin yadda Kaltum take da ƙarfi haka. Ta juya ta tafi a fusace, ta bar su a tsaye suna kallon ta. Tun daga ranar babu wacce ta ƙara marmarin sake takarar Kaltum da faɗa, babu wacce take yi mata gatsali ko tsawa balle zagi da zunguri. Madina ma ta lura da hakan. Ta ga yadda suke rawar ƙafa suke nan nan da Kaltum, shishigi iri-iri, kowace na son shiga harkarta, musamman ma dai Amina. Tun da Kaltum bata faɗa mata komai ba, shi yasa ta shiru bata tambaye ta ba, amma tabbas ta san akwai abin da ya faru aka samu canji. Kaltum ta samu salama a cikin gida, sai ta ji da wanda suke takura mata a waje. Bayan Mambela da abokanansa, sai ta haɗu da wasu ɓatattun samari a garin Jange. Don haka Kaltum ta yi shiri sosai wajen kare kanta, har wata jaka ta samu tana ratayawa cike da makamai a ciki. Da yamma liƙis Kaltum da Haula ne suke yawon bara a garin Jange. Sun yi ni yau ba su samu komai ba tun da rana suka rabu da abokanan tafiyarsu a garin Jim Arab. Da suka ga sun yi yawa sai suka raba kansu, wasu suka shiga garin 'yan Adandawa, wasu suka tafi garin Jim Arab, wasu suka tafi Hajarar Asas, su Kaltum kuma suka tafi garin 'yan Jange. A rashin sani su Kaltum suka shiga wani lungu, ashe lungun baya ɓullewa, sai suka juyo da sauri za su fito. Suna juyowa sai suka ga samari biyu sun tare su a cikin lungu. Ko ba su ce musu komai ba sun fahimci abin da suke shirin yi musu. Suka takure a lungu suka maƙale juna suna ta kururuwa, yayin da samarin suka nufo su a hankali suna magana cikin yarensu. Kaltum ta musu larabci ta ce musu, ba ma jin yarenku, ku yi mana larabci. Sai suka fara magana cikin harshen da za su fahimta suka ce musu, kun shigo da kanku lungu da baya ɓullewa, kun yi kuskuren shigowa gidanmu domin babu budurwan da za ta shigo nan ta fita lafiya, ko 'yar garin nan ce, balle kuma ku marasu gata. Kaltum ta faɗa cikin ɓacin rai, mu baƙi ne, ba mu san ba a biyowa ta nan ba, bara muke yi muna neman abin da za mu ci. Sai suka ce, to yanzu za mu ba ku abin da za ku ci, amma fa sai mun gama da ku. Yayin da ɗaya ya wawura hannun Huwaila, Kaltum kuma ɗaya ya cafko gashin kanta ya damƙe ya ce da ita, tun farkon zuwanku na ganki, na ga kin yi mun, ba ki da labarin na daɗe ina binki a baya, yau ne na ci sa'a na haɗu da ke a wajen da babu hayaniya, babu yadda za a yi na barki. A cikinku ki tambaya mata nawa ne suke bayar da jikinsu a ba su kuɗi, tsoffin ma ballantana ku yara masu kyau irinku, me zai ragu a jikinku idan an taɓa ki? Ki samu kuɗinki hankalinki kwance. Sai Kaltum ta hasala ta hau fuffuka tana fisge-fisge za ta ƙwace. Ya banƙare wuyanta yana ƙoƙarin kai ta ƙasa, yayin da ɗayan tuni ya durƙusar da Huwaila a ƙasa. Kaltum ta laluba ta ciro wuƙarta da ke cikin rigarta, kankace kwabo ta danna gefen wuƙar, kaifin ya fito fit. Kankace kwabo ta sharɓa masa a hannu, ba shiri ya sake ta, ya daka tsalle gefe ya riƙe hannunsa yana ihu, jini ya yi masa face-face a hannunsa. Kaltum ta sake buɗe jakarta da ke maƙale a hannunta, ta zaro wata ƙatuwar kwalbar lemo ta rusa a jikin bango, ta fashe rabi ya rugurguje, sai ta riƙe rabin a hannunta, ta nufi ɗayan da yake riƙe da Huwaila, shi ma a guje sake ta, suka zabura suka fara ja da baya. Kaltum ta faɗa cikin kakkausan murya ta ce, zan kashe duk wanda ya taɓa mu, sai na farka cikin duk wanda ya nufo ni. Tana zare ido tana nufo su, sai suka tabbatar da gaske fa take yi, farka cikinsu za ta yi, don haka sai suka juya a guje suka fita daga lungun. Kaltum da Huwaila suka arta da gudu suka kama gabansu suma.
Mamaki ya kama Huwaila akan abin da Kaltum ta yi. Tana matuƙar mamakin yadda Kaltum ta tanadi irin waɗannan mugayen makaman a jikinta. Huwaila ce ta dinga yaɗa Kaltum a cikin gida cewar a yi hankali da yin faɗa da Kaltum domin wuƙaƙe ne da kwalabe a jikinta, da zarar faɗa ya haɗa ta da mutum za ta farka shi da wuƙa. Suka tabbatar Kaltum ta zama 'yar daba, yayin da 'yan gari ma suke kiranta da 'yar agulla, wato 'yar daba kenan, saboda har 'yan iskan gari sun gane ta. Ta ketawa samari da dama hannu, haka ta fasa wa jama'a da dama kwalba a kai, sai dai idan ba a ritsa ta a lungu ana ƙoƙarin cin mata ba, yanzun nan za ta yaga fatar mutum. To masu sauraron mu, domin jin ci gaba da labarin nan sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗauka min shirin a faifai ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Rebecca Kusa. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.